أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau 11, haka yake, ga watan 6 shekara 2016 miladiya, in ji malaman tarihi. Haka ne, watan 6? A kuma ya yi daidai da nawa ga watan Ramadan? 5 ga watan Ramadan. Za mu ci gaba da tafsir na Alkur'ani kamar yadda muka saba a kowace rana a wannan babban makaranta tamu ta malamin Shak Malam Yahaya Bani Adam, Hayin Gada, Dutsen Ma Local Government, Katsina State, a nan cikin Najeriya. To kasancewar yau ga alama da muke gani na hadari, zai yi wuya karatun nan ya samu. Bai wuce ina gama karanta ayoyi guda biyar ko wani abu mai kama da haka, saboda wannan albarka ta ruwan sama, don ba za mu so sai ruwan ya hadarin ya taso sannan a tashi ba, kasancewa akwai mutane na nesa, wasu suna ƙarshen garin nan ta gabas, wasu ta yamma, wasu ta kudu, wasu ta arewa. To idan ya zamto an tashi a sadda hadarin ya taso, to wani kafin ya je gaskiya ya galabaita. Idan wani yana da abun hawa, wani a ƙasa ma yake takowa. To gaskiya ina ganin abin da za mu karanta ba zai wuce mana aya 5 ba ko wani abu mai kama da haka, sai mu yi addu'a ko da ba a fara ruwan ba. Allah ya ce, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai da ƙasa duka suna yin tasbihu ga Allah. Lahul mulku, mulki na Allah ne, walahul hamdu, kuma godiya tashi ce. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan komi. Yace huwa allazi khalaqakum.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
Huwa allazi khalaqakum, shi fa Allah ɗin nan shine ya halicce ku. Faminkum, daga cikin ku, kafirun, akwai kafirai, akwai kafiri mai kin doka Allah. Wa minkum mu'minun, daga cikin ku kuma akwai mai imani. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah game da abin da kuke aikatawa yana gani.